أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da ke zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muna ƙoƙari ne wurin kawo ayyuka da aka rawaito na darare da ranaku a cikin watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'aban da watan Ramadan, wanda cikin yarjewan Ubangiji ya kawo mu cikin watan Ramadan, wanda kuma muna karanto ayyuka da ake yi a cikin darare na waɗannan watanni ko wannan wata mai albarka. A yau insha Allah za mu kawo aiki ko sallah da ake a dare na 8 ga watan Ramadan, sannan mu shiga abin da ya shafi wani irin sallah ake yi, ya ake sallah ɗin, menene falalan da aka ambata, sannan mu matsa zuwa ga abin da ya shafi addu'an da ake a rana na 8 da kuma abubuwan da muke roƙo a ciki domin sanin abubuwan da muke faɗi. A yau ko a dare na 8 an ruwaito cewa man salla fi lailati thamina min shahri Ramadan raka'ataini yaqra'u fi kulli raka'atin alhamdu marra wa qul huwallahu ahad 10 marrat wa sabbaha 1000 tasbih فتحت له أبواب الجنان 8 يدخل من أيها شاء. Ruwaya ya zo cewa wanda ya yi sallah a daren 8 ga watan Ramadan raka'o'i guda biyu, ya karanta a kowace raka'a Fatiha kafa ɗaya, sai kul huwallahu kafa 10, sai kul huwallahu kafa 10. Bayan ya sallame kuma ya yi tasbihi kafa 1000, wato subhanallah kafa 1000. To Allah maɗaukacin sarki ya tanadar ma wanda ya wannan aiki lada mai ɗimbin yawa. Amma kafin nan za mu ƙara ambata yadda ake sallah ɗin. Sallah ɗin kamar yadda muka ambata, salloli ne da ake yi a daren 8 ga wata, kuma salloli ne masu raka'o'i guda biyu. Ana karantawa a kowace raka'a Fatiha kafa ɗaya, sai kul huwallahu kafa 10, Fatiha kafa ɗaya, kul huwallahu kafa 10. Bayan kammala wannan sallah ɗin ko bayan sallamewa, ana son a yi tasbihi kafa 1000, wanda an ambato cewa wanda ya yi wannan aiki a wannan dare na 8 ga watan Ramadan, Allah zai buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, zai sa a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya zaɓi duk wanda yake so ya shiga ciki. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su amfana da wannan tagomashi da kuma abu mai kyawu da dukkaninmu muke da buƙatuwa gare shi na samun shiga aljanna a ranar gobe kiyama. Wannan dangane da abin da ya shafi sallah na ranar ko daren 8 ga wata kenan. Za mu matsa zuwa ga abin da ake yi na addu'a na ranar 8 ga watan Ramadan. Addu'an da ake a 8 ga watan Ramadan tana farawa da Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitam wa it'amat ta'ami wa ifsha as-salam wa suhbatal kiram bi daulika ya malja'al amilin. Wannan shine addu'an da ake yi, Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitam. Mun buƙaci abubuwa da yawa a ciki waɗanda suke cike da falaloli wanda aka ambata a cikin littattafan na musulunci. Ɗaya daga cikin abin da muka buƙata shine Allah maɗaukakin sarki, Allahumma rzuqni fihi rahmatal aitam. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka sanya in zamo mai tausayi, mai tausayawa, mai rahama ga marayu. Tausayin maraya wani abu ne wanda yake littattafan musulunci da dama sun zo sun nuna muhimmancin wannan ɗin da kuma ɗimbin daraja da yake ciki. Sannan manya-manyan azabobi da Allah maɗaukakin sarki ya samar, ya samar ne ga waɗanda suke cinye dukiyar marayu, wanda yake nuna rashin tausayi da rashin rahama ga marayu. To ɗaya daga cikin abin da muka buƙata daga Allah maɗaukakin sarki Shine cewa ya sanya mu a cikin wannan wata ɗin, musamman a cikin watan Ramadan, falaloli da yawa da aka ambata na tausaya ma maraya, shafa kan maraya da abubuwa da yawa waɗanda suka shafi maraya a cikin wannan watanni ɗin, wanda yake buƙatuwan shi ga tausayawa ya fi sauran watanni ɗin. Shi sa aikin kyautata mashi da jin tausayin shi da duk abin da ya shafi kula da shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mashi lada na musamman a cikin wannan wata ɗin na Ramadan. Ɗaya daga cikin ababen da muke tambaya shine duba ga wannan ɗimbin falaloli da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ga wanda ya tsayi da tausaya ma maraya, ya tsayi da kyautata ma maraya da yin abin da ya shafi nuna tausayi ga maraya ɗin, shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki muna roƙon shi cewa ya datar da mu mu zamo cikin masu tausayin marayu. Shi batun tausaya ma maraya yana daga cikin ɗaya daga cikin ababe uku da aka ambata cewa suna shafe, suna sanya zuciyan bawa ya zamo zuciya mai kyau, zuciya maras tsatsa. An rawaito cewa karanta Alkur'ani yana daga ɗaya daga ciki. Sannan bayan karanta Alkur'ani akwai abin da ya shafi istighfari, yawaita istighfari shi ma yakan cire tsatsan da yake cikin zukatan bayi. To abu na uku da yake taimakawa wurin janye wannan tsatsan a cikin zukatan bayi shine abin da ya shafi a bayan karatun Alkur'ani da istighfari shine tausayin maraya, jin kan maraya. Wannan yana daga cikin abubuwa da aka tanadar ko kuma aka ambaci falala mai yawa. Bayan shi kanshi abin da ya shafi haskaka zuciyan bawa, akwai abubuwa da yawa kamar yadda na ambata wanda yake an yi ishara zuwa gare shi ko gare su a cikin littattafai na musulunci dangane da marayu, musamman a cikin wannan wata ɗin. To shi sa muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin waɗanda suke zamowa masu rahama, masu tausayawa, ba masu kausasawa da zaluntar marayu a cikin wannan wata ɗin. Abu na biyu da muka roƙa bayan zamowa wannan shine wa it'amat ta'ami. Shi ma batun ciyarwa a cikin watan Ramadan an ambaci falaloli masu yawa. So ba kowa ne yake samun taufiki na ya ciyar da mai azumi ba, amma falaloli da yawa an ambata cewa ku ciyar da masu azumi ko da tsagin dabino ne ku taimaka musu. In kuka yi wannan daidai da abin da kake da shi. Ana buƙatan ciyarwa, an kwaɗaitarwa mai ƙarfi akan abin da ya shafi ciyar da marayu. So shi sa a cikin wannan addu'a ɗaya daga cikin gaɓoɓin da muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shine cewa ya sanya mu bayan ya azurta mu da tausayin marayu kuma to ya ƙara mana da ciyar da abinci ga mabukata. Ciyarwa muhimmin abu ne kamar yadda na yi ishara a cikin wannan wata ɗin, yana da falala na musamman ka ciyar da mai azumi. Don haka muke buƙatan wannan ɗin a cikin cewa Allah ya mana taufiki mu zamo cikin masu ciyar da mabukata ciyarwa a cikin watan Ramadan ɗin. A daidai lokacin da wasu a cikin wannan watannin ne suke ƙoƙarin ƙuntata ma masu azumi. Kaga duk wanda ya zamo yana ƙuntata ma masu azumi, yana cutar da su, yana hana su jin daɗin azumin da suke yi, to kaga zunubin shi ba ƙanƙani ba ne. To mu dai muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin gaba na addu'an nan cewa ya sanya mu cikin masu ciyar da masu azumi, ya sanya mu cikin masu ciyarwa, domin ciyarwa, domin falalolin da aka ambata a cikin ciyarwa a wannan wata falaloli ne masu yawa. Kuma muna buƙatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa da waɗannan falalolin, shi sa muke roƙo. Abu na uku da muka buƙata kuma muka roƙa a cikin wannan addu'a na dare na ko na rana na 8 shine ciki cewa ya zama muna cikin masu yaɗa sallama. Shine muka ce wa ifsha'at salam, da kuma yaɗa sallama. Kamar yadda muka sani malamai suna cewa sallama yin shi mustahabbi ne, amma amsawa wajibi ne. So ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suke ƙara lada, suke yaɗa lada da ƙara ƙauna a tsakanin mutane shine yaɗa sallama. So mu zama muna cikin masu yaɗa sallama a cikin watan azumi yana daga abin da muka roƙa. Wasu za ga ba ma azumi ba, ko ba azumi ba ma su ba sa sallama, ko kuma kai musu ma ba sa amsawa. So wannan abu ne mai ban mamaki sosai. A cikin musulunci an nuna muhimmancin yaɗa sallama, yana ƙara ƙauna, yana kuma da fa'idoji masu yawa. Shi sa ma muka roƙe shi a cikin wannan dare ko kuma wannan rana na ranar 8 ga wata, muka ce ya Allah ka sanya mu a cikin waɗanda suke yaɗa sallama, wa ifsha assalam, da kuma yaɗa sallama, wa suhbatul kiram, da kuma zamowa tare da waɗanda suke masu karamci.
Lokacin da ka zama tare da masu karamci, za ka koyi wannan ɗabi'a ɗin, kuma ya zamo ka ɗabi'antu da shi, kuma ɗabi'antuwa da wannan yana da kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Za mu dasa aya nan, ana nuna mana lokaci ya. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah waɗannan abubuwa da duk muka buƙata muka roƙe shi a cikin wannan rana ta ranar 8 ga wata, ko za mu roƙa a ranar 8 ga wata, na cewa ya azurta mu da tausayin marayu da ciyar da mabukata da kuma yaɗa sallama da kasancewa tare da waɗanda suke masu karamci. Muna roƙon duka Allah ya amsa waɗannan addu'o'i, ya biya buƙatunmu, ya kuma amsa ibadunmu baki ɗaya. Sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin da nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر،